Cikin wurin nan babu wanda babu makarin sihirinsa, saboda haka kai ma ga naka. Mutane uku ne da ban san jininsu ba da lokacin haɗuwarka da su, amma tabbas akwai ranar da za su bayyana gare ka. Zufa ce take towa Audi, ya nemi jin ba'asi wanda ko kaɗan bayanin bai yi masa daɗi ba. Waɗannan mutane biyu daga cikinsu za su bayyana, sirrinsa ɗaya kuma zai tona duniya duka ta ji. A kashe su kawai, ranka ya daɗe. Daga waɗannan mutanen da na lissafa, idan ka kuskura ka sake kashe rai, to duk abin da ya faru ka kuka da kanka. A duk lokacin da mutum ɗaya cikinsu ya kusance ka, zan sanar da kai, kuma kai ma jikinka zai faɗa maka. Tashi Audi yayi zai fita, oga ya kira shi ya damƙa masa wani abu kamar turare wanda ya ce fesawa Ibrahim da zarar ya koma asibiti. Sannan ya yi masa alƙawarin samun damar cika ayyukan da aka saka shi cikin rufin asiri. Har ya shiga garin ya gama abin da zai yi, babu mai gani ko ya samu labarin zuwansa. Kai tsaye asibitin ya koma ya cika umarnin oga a bayan idon jama'ar ɗakin ta hanyar shafa jikin Ibrahim ɗin. Bai tsaya ɓata lokaci ba, ya kama hanyar Kano da yammacin nan. Duk abin da ake yi, Jamalu yana ɗaure, Munawwara da 'ya'yan kawunta sun bazama neman sa. Da duk-dukun asuba ya isa Falgoren Daji, gidan kakansa Ango, ya tafi ya tado mahaifiyarsa Kanwa. Tsoro ya bata don rabanta da ta sanya shi a ido tun ranar da ya bar garin. Gidan Bahago ya ce ta nuna masa, jiki na rawa ta shige gaba yana biye da ita. Cikin sa'a gidan a cikin jeji yake, inda yake daɗewa idan ya je farauta. Matarsa tunda ta samu labarin alakarsa da Kanwa ta bar gidan, saboda haka shi kaɗai ne. Tun a hanya ya ɗaure wa Kanwa hannuwa, ya yi sa'a Bahago ma bacci yake, shi ya sa ya iya fin ƙarfinsa ya ɗaure shi shi ma. Duka rawar jiki da fargabar da suke ransa sun ɓace. Baya ganin komai sai cikar burinsa, babu ɗigon imani balle tausayi. Haka ya yi musu yankan rago suna ji suna gani, duk tsiyarsa har amai sai da ya yi, ya ji kamar ya haƙura da komai a lokacin da ya soka wuƙa a ƙirjin Kanwa zai buɗe. Ya ga tashin hankali mara iyaka, amma haka ya daure ya yanko zuciyar kowannensu. Sannan ya cinna wa gidan wuta akan idonsa, gidan ya ƙone ƙurmus yadda ko an ga gawarsu babu mai gane an taɓa jikinsu. Bai zame ko ina ba daga nan sai tasha, 12n dare bata yi bai isa gida ya wuce ɓangarensa. Zuciyarsa a lokacin ta gama bushewa, babu burbushin imani ko kaɗan. Wanka ya zauna jiran wayewar gari 8 a ofishin 'yan sanda ta yi masa inda aka tsare Jamalu ya yi belinsa. Suka fito tare, wani irin tsoronsa Jamalu yake ji irin wanda ba zai iya fasaltawa ba. Asibitin suka wuce, ya shigar da shi ɗakin Ibrahim. A lokacin Manga tana ofishin likita karɓar takardun da za su tafi da su wani asibiti a Egypt. Kallo ɗaya Jamalu ya yi wa Ibrahim ya fashe da kuka, wanda ya sanya Ibrahim ɗin buɗe idanuwa a wahale. Tun fitar Audi jiya ko magana ya kasa, shi kaɗai ya san irin ciwon da yake ji a sassan jikinsa. Shi ma tsoron Audin ne ya kama shi da suka haɗa ido ya mayar da kallonsa ga Jamalu. Murmushi ya yi musu, "Jamalu, kaga abin da ka jawo wa ƙaninka ko? Idan ka ci gaba da ƙoƙarin kwaye min baya, ba zan gaji da gabatar maka da gawarwakin iyalanku ba." Ya juya baya, ku gana na minti ɗaya kafin Manga ta shigo. Kukar nadamar kafewa ya bayyana kansa ga Ibrahim ne ya kama Jamalu. Ya riƙe hannuwansa suna kuka yake masa alƙawarin ba wasu Arkam kariya ta hanyar nesanta kansa daga gare su. Ibrahim kuwa girgiza kai yake yi, yana son cewa komai rintsi kada ya bari Audi ya yi galaba a kansu, amma ya kasa. Minti ɗaya kamar ƙifta ido ta da buɗe shi sai ji suka yi ya ce Jamalu ya fita ya jira jana'iza kafin ya tafi. Kasa roƙonsa ma yi don ya koma tamkar mutum mutumi. Da bango ya jingina a ɗan nesa da ɗakin ya kasa taɓuka komai. Sai bayan ɗan lokaci kamar an tsikare shi ya fita da sauri zuwa ofishin 'yan sanda. Sai dai kuma aikin gama ya gama, duk yadda ya so ya kasa fitar abin da ya kai shi. Kansa sai wani irin ciwo ya dinga yawo a rana tamkar mahaukaci sabon kamu.
Sai azahar bayan an sauko daga juma'ar da bai tuna ba bare ya je masallaci ya koma asibitin yayi mummunan gamo. Inda ya samu an fito da gawar Ibrahim ana sakawa a ambulance a gefe su Dada ne da ya gane saboda kamanninta da Ibrahim ɗin. Ga Arkam ya rungume Jamal suna kuka a kusa da su Manga ce a jikin Baffa idanuwanta a bushe sai ajiyar zuciya kawai. Muryar Audi kuwa ta cika wurin da kuka kamar ƙosasshen zaki. Zugar motocin ya bi har gidansa yana cikin jama'a bayan ɗan lokaci aka fito suka kama hanyar Kano. Jamalu bai sanya aka yi ba, ya tsinci kansa a sahun sallatar Ibrahim washe garin Asabar da ƙarfe 8 na safe. Duk yawan mutanen da suka taho daga Lagos ko rabin rabin na Kano ba su kai ba, haka aka sallace shi aka miƙa shi gidansa na gaskiya. Sai a lokacin Jamalu ya tuna da su Munawwara, ya san suna cikin tashin hankali, shi yasa bai yi niyyar sake kwana ba. Ko inda Audi yake bai nema ba, ya sake barin garin. Kwanaki 10 da rasuwar Ibrahim, Audi ya yanke shawarar binne Tsuwaiba domin kawo ƙarshen ƙananan maganganun da suka soma tashi game da rasuwarta. 12n dare saura tana bacci ta ji kamar an tsikare ta da allura, tashi ta a cikin duhun ɗakin ta ɗan laluba cikin shimfiɗar ko wani abu ne ya maƙale, amma bata ji komai ba. Audi yana tsaye a jikin bango yana kallon ta har ta koma ta kwanta. Ba jimawa ta ji wurin da aka soke ta ɗin ya soma raɗaɗi, hannu ta yi yunƙurin ɗagawa domin ta taɓa wurin amma ta kasa ɗaga shi. Ta yi ta yi ta motsa amma komai ya tsaya hatta harshenta. Tsoro ne ya tsirgar mata a zuciya tana tunanin ko mutuwar jiki ta samu, ta ji an cicciɓe ta an yi sama da ita. Zuciyarta wani irin harbawa ta dinga yi, sai da ya sauke ta a cikin baho ya kwantar ta gane mijinta ne. So take ta faɗa masa yadda take ji ta kasa sai ta haƙura tana bin sa da ido tana hawaye. Tana ji tana gani ya yi mata wanka ya dawo da ita ɗaki ya sanya mata fararen kaya. Sai da ya zo zai naɗe ta a cikin likafani sannan ya bari suka haɗa ido. Kallon tsoro firgici ganin ƙarfin halinsa take yi masa. Kin ga malama daina kallo na kin riga kin mutu. Da raina ina kallon ka kake kira min mutuwa, Tsuwaiba ta ce a ranta. Bata gama tsinkewa da lamarin nasa ba sai da ya naɗe ta ya koma gefe ya kwanta. Duk rashin imaninsa bai iya bacci ba sai kallon yadda wurin ƙirjinta ke hawa da sauka. Da ƙyar iska take ratsa naɗin ta shiga hancinta. Ta yi ta magiyar ya buɗe ta a zuci, ta gaji ta koma addu'ar neman yafiyar Ubangijinta tare da barin haƙƙinta a hannun Rabbis Samawati. Ana kiran sallah ya fita harabar main house ya fasa ihu, kankace me wannan an farfito ƴan uwa da duka koma da ba su koma garuruwan su da Manga suka fito su ma. Tsayi ba ce, tsayi ba sai ya sa'i yayi ta cika tun 12n dare. Turus suka yi cike da mamaki, mutuwa lokaci gare ta amma tana da ban tsoro a ce kun rabu lafiya da mutum bayan gajeren lokaci a ce babu shi. Har da Umma da Dada a shiga ɓangaren sa yi mata wanka aka tarar da ita a falo ya gama suturta ta. Tausayi ya ba su da ya ce ciwon ciki ne ya sarke ta, wai kafin ya fito su tafi asibiti har ta cika. Shi ne ya yi mata wanka ya jira wayewar gari, duk wannan ƙaryar ma tana ji sai dai babu halin magana. Da a ce akwai wanda zai ga zuciyarta mai cike da tsoro da fargabar shiga kabari a raye a wannan lokacin sai sun koka mata. Jikinta ya yi sanyi ta tabbatar wani mungun tukun ya shirya wa waɗanda yake tare da su. Kafin a fita da ita sai da ya sake taɓa ƙirjinta ya tabbatar da ranta. Haka aka sallace ta da ranta kuma aka binne ta tana ji. Zalunci mafi muni ga tsaye ba ya yi Shamsu ya suma ya fi ƙirga saboda ba shi da wani makusanci sama da mahaifiyarsa. Daga shigarta kabarin da binnewa duk wani naƙi da zai iya ƙalubalantar Alhaji Audi ya rufe ruf. Hankula suka karkata ya hau matsayin da ba nasa ba hankalinsa a kwance yake komai tunda Shamsu ya fara fitsarin kwance duka dai a tsukin wannan lokaci.
Wannan al'amarin duka ya faru a watan Janairu na shekarar 1999, shekaru 10 cif da haihuwar Jamal da kuma zuwan Audi rayuwar wannan iyali. Jamalu ya janye jikinsa amma bai bar su Arkam ba, duk motsinsu yana bibiya, kuma a haka ya san labarin batansu da shaye-shayen Jamal. Kafin kowa ya gano, Arkam ya ga DVD ɗin waƙarsa a ɗakin Khalil babban ɗansa. Lokacin ne ya raka Baba Halilu asibiti kuma ya dinga bin Arkam duk wata concert da ya yi a lokacin. Idan ya koma masaukinsa ya yi kuka da yadda rayuwarsa ta lalace. Lokacin auren Hajiya Munga da Alhaji Audi ne ya kasa haƙuri ya sake ƙoƙarin faɗa wa su Baba Halilu. Tsabar dagewarsa sai maganar ta fito ne ya sanya shi wata irin rawar jiki da fitar yawo, ƙarshe ya suma. Shi ne aka zata farfaɗiya gare shi, kuma hakan ce ta yi ta faruwa a duk lokacin da ya so ta da zancen. Daidai da rana ɗaya bai taɓa cire su Arkam daga zuciyarsa ba, amma ba shi da hanyar tunkarar su ya nuna kansa. April 2019, Maitama District, ƙarfe 5:16 na safe. Ko kaɗan Arkam bai san ƙarfe nawa ba a lokacin da yake ta kai kawo a tsakar ɗakinsa. Ya zarfafa a tunani ne da son gano ma'anar saƙon ƙarshe na Papa Abayomi ga Tauhidat. Bayan ya gama tunanin iya abin da ya sani game da rayuwarsu ta baya, bai tsinci komai ba sai ƙullewar kai. Zama ya a bakin gadonsa yana tunana da sunan Jamal kamar sabon karatu. Ƙoƙarin tuno da zuwan su Falgoren daji na farko ya sake yi, a wannan karin bai gano komai ba saboda ƙarancin shekaru. Kiran Asalatu ya ji, ya shiga banɗaki sanye wandon bacci tirikwata da singileti don ya cire jallabiyar da ya yi sallah da ita. Burashe ya soma alwala, ya zo ya wanke kafa ne da idanuwansa suka kai kan taban da yake gwiwarsa. Sai yake tuna muryar abbansa a shekarar da ya rasu. Taban ya kalla wata rana ya dawo daga bal ya ce, Dada ta faɗa masa babu mai aurensa sai ya yi wanka a gidan tururuwa saboda 'yan mata ba sa son mai tabo. Abba, gaskiya ka kai ni asibiti a rufe, kada maganar Dada ta kama ni. Hajiya Munga ta girgiza kai, Arkam, zan ga lokacin da zaka girma, kana shirin gama secondary school amma maganar tatsuniya tana yawo a kanka. Ni dai ina son taban dan yana tuna min da Jamalu. Domin kuwa Arkam ya ji shi ne lokacin da ya sake shi a ƙasa saboda gigitar ƙaryar Audi. Su duka kallonsa suka yi har da Jamal da ya soma rantsuwar ba shi ya ji masa ciwon ba. Dariya Ibrahim yayi ya ce, Jamalin da ka gaji sunansa nake nufi. Jamalin da ka gaji sunansa nake nufi? Arkam ya maimaita kalaman abbansa da sigar tambaya. A gurguje ya fito ya zura wasu tattausan slippers, ko ta kan jallabiyar bai bi ba ya hau sama. A ƙofar ɗakin Hajiya Manga ya tsaya ya soma ƙwanƙwasawa tare da sallama cikin sanyin muryarsa. A matsayi yake ƙwarai da son tambayar ta abin da ke ransa. Cikin bacci Hajiya Lami ta ji shi, ta taso da sauri ta buɗe ƙofar. Antinan nafa. Yanayinta ya nuna tsoron ganin nasa a wannan lokacin, shi yasa ya saurin cewa abu zan tambaye ta. Komawa ta yi ba jimawa sai ga Hajiya Manga ta fito da sauri, ita ma a tsorace take sosai, tana fargabar me ya kawo shi a wannan lokacin. Me ya faru, Arkam? Hannu ya sa ya rufo ƙofar ɗakin nata ta bayanta suka dawo wurin kwarido ɗin saman. Nan na sunan waye Abba ya saka wa Jamal? Bata fahimci me ya kawo wannan tambayar. Bata dai ce wani ne da suka haɗu lokacin da ya je neman kawunku, amma me ya kawo zancensa a wannan lokacin? Ba kya ganin saƙon da Papa ya bar wa Tauhida yana da alaka da wancan Jamal ɗin na Falgoren daji ne ban? Shiru tai tana kallonsa tana ƙara shiga duhu akan maganar tasa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya shiga yi mata bayani yadda za ta fahimta. Jamal bai taɓa zuwa Falgoren ba. To wani irin sirrin kawu zai sani wanda har ya girma saka Fafa ruɗewa ya hau kan titi bai sani ba? Shi dai wancan Jamalin na fi tunanin ko ya san wani abu. To yanzu me kake tunanin yi? Garin zan je na neme shi. Kai ta shiga girgizawa, hankalinta ko kaɗan bai kwanta ba, duk kuwa da ta yarda da zancen nasa. Ban yarda ba Arkam, duk wani abu da ya shafi Audi ina gudun wani nawa ya sake rabarsa, ta ce kai tsaye.
Roƙonta ya so mai domin har ransa yake jin zuwa neman Jamalu wani tsani ne da zai taimaka masa akan durƙusar da Audi kamar yadda ya sako su a gaba. Da kalamai masu daɗi ya shiga bata baki har ta sauko ta amince, hankalinta ne ya nemi tashi da ya ce a yau zai tafi idan ya yi wanka. Ta so hanawa sai ta tuna ba su da wani isasshen lokaci, sannan Arkam mutum ne da idan ya so yin abu to bai san jira ba. Albarka ta saka masa tare da fatan alkhairi. Da ɗan murmushinsa yana so sa ƙeya ya ce, "Bari na yi sallama da Cordless don so nake yi by 8 na bar gida." Murmushi kawai ta ce masa za ta sanar da direban da zai kai shi idan ta yi sallah. Ɗakin da Tauhidar take ya shiga kai tsaye, bakinsa ɗauke da sallama, duk da tunani ya addabe shi amma bai hana shi murmusawa ba da salon kwanciyarta. Gaba ɗaya ta koma tsakiyar gadon ta ture, ga filo ɗaya a ƙasa ɗaya a kan gefe, bargon kuwa kafa ɗaya ya rufe, sauran yayi nasa wuri, kuma daga gani sanyi take ji. "Wai, amma fa zan sha duka," ya ce a ransa yana hango ranar da gadonsa zai koma gadonsu. Filan da ya faɗi ya ɗauko ya mayar kan gadon, sannan ya gyara ɗayan ya ja bargon zai rufe ta da kyau ta buɗe ido. Limshe idanun ta ta ɗago masa hannuwa za ta rungume shi, cikin wata irin murya mai jan hankali mai sauraro ta yi magana. "I love you so much, Dr. Arkam." Da gani ba tambaya ba, ko dai mafarki ko magagin bacci take yi. Murmushi yana kwabar kansa da abin da yake neman ɗauke masa hankali ya ce, "I love you more, baby girl." Tauhida ta sake ɗan buɗe ido ta rufe surub tana mayar da kai kan filan da ya yi saurin saka mata. Fuskar ta ya shafa yana son tashin ta sallah, sannan ya sanar da ita tafiyar da zai yi. Hannun da ta je yana wasa da kunnenta ne ya sa ta sake buɗe idanuwan, wannan karan babu baccin sosai. A cikin idanun Arkam ta sauke su ta sakar masa murmushi. Saurin tashi ta yi zaune ta kai hannu ta mintsini kafatarsa ya ce, "Och. Ai sai ka sauka daga kan gadon," tana raba idanu. "Dama ba gizo kake yi min ba," dariya ma ta bashi. "No, gizo gizo nake yi miki." Kallon tuhuma ta yi masa, "Me ya shigo da kai a daren nan? Kana so in haɗa ka da Nanna ko?" "Kamar zaki iya," ya bata ansa yana wani murmushin gefen baki. Filan kusa da ita ta ɗauka ta maka masa, ya sa dariya ya gida a kan gadon. Kiran sallah suka ji, ya nuna mata ban ɗaki. "Ki yi alwala ki zo mu yi sallah, magana na zo mu yi." "Ba za ka masallaci ba?" ta tambaye shi. "A nan zan yi, ki yi sauri, kin ga sun kusa idarwa kuma ina jin su Jamal sun fita. Kai ma ka je ka sako riga." Hannu ya sa ya kare kirjinsa, "Ashe kallo na kika tsaya yi, shi yasa ina ta cewa ki yi alwala kika ki tafiya." Sakin baki tai tana kallon sa kawai don ta rasa me ya kamata ta yi masa, yi wani murmushi. Sai da ta galla masa harara ta shige ban ɗakin tana tunanin me za ta yi masa ta rama idan sun yi sallar. Kafin ya dawo ta shimfiɗa masa darduma, yana zuwa ya tada ya kama, sai da suka yi raka'atan alfajir sannan suka yi sallar asuba. Addu'a ya yi musu tana amsawa har suka shafa. Tana zaune a ƙasan ya koma bakin gadon ya zauna, sannan ya faɗa mata zargin da yake akan Jamal ɗin da ba su sani ba. "Zan je neman sa ko Allah zai sa ya san wani abu." Ba shiri ta tashi daga zaune ta dawo gabansa ta tsaya. "Falgoran daji ɗin zaka je?" Ya san me za ta ce tun kafin ta faɗa saboda yadda ya ga tsoro a fuskarta. "Yanzu zan tafi idan na yi wanka." "Di please kada ka tafi," ta ce da raunin murya. Sai kuma hawaye ya ɓalle mata. Jinyo ta yi gabansa ya rungume ta, kukan nata ne ya ƙaru maimakon ya zaunar da ita akan cinyarsa. "Cordless, dama ce da ba ni da niyyar bari ta wuce ni. Ban san me zan tarar ba idan na je, amma I have to try. A yadda abubuwa suke tafiya lokaci kawai ake jira a kulla Jamal. Ga irin sharrin da kawu yake bin mu da shi." Gaskiya yake faɗa ta sani, amma duk da haka bai sassauta mata abin da take ji ba. Ko kaɗan ba ta son abin da zai sake raba su, musamman wanda ya danganci Alhaji Audi mahaifinta da bata da na biyunsu ta rasa a dalilin wannan sirri. Yanzu kuma a ce mijinta zai tafi, mijin da kwanaki ke tafiya amma har yau ba san ranar da za su rayu kamar sauran ma'aurata ba. Bata san lokacin da ta sake rungume shi ba ta fashe da wani kukan wanda ya karyar masa da zuciya. Da bakinsa ya ce zai je garin, amma ko shi sai da ya ji wani abu na tsoro ya riƙe masa zuciya.
Kanta ya ɗago daga kafaɗarsa ya share mata hawayen da yana goge su suna maye gurbin su. Tauhida ya kira ta daga ƙasan maƙoshi. Na'am ɗin ta fito can ƙasa saboda dakushewar da muryarta ta fara yi. Kina son na tsani kaina? Kallonsa ta kawai jikinta na ƙara sanyi. Baki bani amsa ba, idan ka tsani kanka ni zan so ka har abada. Bata bari yayi magana ba ta ɗora da cewa ina jin tsoro ne idan wani abu ya same ka fa. So ma yi saurare.